Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wannan wata yarinya ce abin tausayi. Ku ji abin da ta ce. Malam, da fatan kana lafiya. Malam, na zo da tambaya na. Ni yanzu shekara na 14. Malam, shin azumi ya wajabta a kaina? Ta ce, malam, idan na yi azumi tun da safe cikina yake ta ciwo. Malam, zan iya shan azumin nan ne a sauwaƙe min shi kawai, ko ko dai ya wajabta a kaina? Kuma malam fa, ni fa tun ina da shekara 13 nake al'ada. Aiki ya jiƙa, aiki ya jiƙa, aiki ya jiƙa. Ta ce tun tana shekara 13 take al'adanta. Ta ce gidanmu sun ce azumi ya wajaba a kaina. Shine na ce ni kan bari in zo wajen malam in ƙara tambaya. To malam ma dai yau ba sauƙi a wajensa. To wannan kin ga shine amfanin yara ɗinnan su rinƙa zuwa makaranta. Ku iyaye mata haƙuri za ku yi lokacin balaga ku da wajabtan azumi akan ku ba irin na maza ba ne. Yanta ba. Inda namiji sai ya kai shekara 15, 16, 17. Ita ko ya mace tana azumi yana iya wajaba akan ta shekara 9 ba. Shekara 10, shekara 11. Akwai yaran da suke fara al'ada da wuri. Duk mata, duk yarinyar da ta fara jini na al'ada ba jinin ciwo ba, aka tabbatar na al'ada ne, jinin girma kenan. To wannan fa yana nuna cewa ko yanzu aka yi aurenta to za ta iya ɗaukan ciki ta haihu. Da haka wajibi ne iyaye ku kula da 'ya'yanku da girman 'ya'yanku da shekarunsu. Yanzu kin ga wannan yarinyar ita jarrabawar da ta gamu da shi tun tana shekara 13 ta fara al'ada. Kina fara al'ada Allah ya ɗora miki littafi a kanki. Da ke da matar aure 'yar shekara 70 duk hukuncin ku ɗaya. Wannan ta sa dole ku ja 'ya'yanku mata makaranta su gane addini da wuri, su rinka sauraron wa'azi, saboda zai iya yiwuwa ta balaga da wuri. Kuma iyayenki sun yi gaskiya da suka gaya miki cewa fa azumi ya wajaba a kanki tun da kika fara al'ada. Yanzu bara an mun azumi an mun tambaya, wata yarinya ta yi shekaru ma da balaga bata sani ba. Wai sai ta zo wata ran ta ga wannan jinin, sai ta ce mamanta ita fa gaskiya wani jini ne yake ta zuwa mata duk wata. Kuma sai aka bincika yarinyar nan ba ta azumi. Sai aka ce kin shiga uku, ki kama azumi. Sai ta kama yin azumi. To sai iyayenta sai suka tambaye ta, wannan jinin tun yaushe kike ganin sa? Ta ce tab, ai shekaru. Kuma duk shekarun ba ki azumi? Ta ce ba taɓa yi ba. Da aka lissafa shekarun da yawa, shine aka kira ni, wai ya za a yi? Na ce akwai azumi a kanta ai. Ku ya aka yi ba ku koyar da 'yarku addini ba tun tana ƙarama? Da haka in mace ta ga jini, ai maza a tambaye ta irin nau'in jinin da take gani, ta yi bayani. In na al'ada ne shikenan a rataya mata hijabi, ko da babu alamar girma a ƙirjinta, ta balaga. Kurin sai a kula da ita nesa nesa da maza kuma. Haka Allah ya kaddara muku, sai ku yi haƙuri. Kuma kun ga abin mamaki, kuma kun fi daɗewa. Mata ba? Tabbas kuna daɗewa. Dan yawanci za ku ga namiji shi yake mutuwa ya bar matarsa. Yawanci wata tana dariya tana murna za ta riga mijinta zai riga ta ke. Yawanci. Yanzu ko jiya nan mun kira iyayen marayu muka ce matan su zo, duk wanda matar da mijinta ya mutu a nan garin ta zo. Dogon layi har aka tashi a karatun nan. Wannan kefa mijina ya mutu shekara nawa, bana ya mutu wata 8, kefa wata 4, wata 5.
Kefa jiya na fito daga takaba, kefa shekara 7, kefa shekara 8. Wata ta ce ni kan na daɗe fa shekara 14 kuma ba taɓa yin aure ba. Ga sunan da ƙarfin su matan, amma duk mazajen sun mutu suna kabari, abin tausayi. To sai ki shirya. Yanzu irin waɗannan tsofaffin da suke gefe na wannan dama da hagu, yawanci 'yan shekara 60, 70, 55, 50 da kaza. To da wahala masu shekarun irin wannan suna zuwa. Yawanci ko dai suna kwance da sanda ko sun makance ko ciwon suga ya kwantar da su ba sa iya fita. Amma za ki ga mace tsohuwa kyakkyau kyakkyau da ita, ba inda ba za ta je ba. Wata tsohuwa mai shekara 100 da wani abu bara ta zo mana, ta ce daga ƙarshen gari take zuwa da ƙafarta, ta ce ba inda ba ta zuwa a garin nan. Amma duk sa'anninta maza sun mutu, da wanda ba su kai ta ba ma duk sun mutu. Kuma ku bincika ku gani, dattawa irin waɗannan matan, irin waɗannan, irinsu maza masu shekarunsu ba su da yawa. Wannan bincike ne tabbatar da haka. Sai ku bi Allah, kuma ina muku albishir za ku sha zaman duniya. Allah sa gaba lafiya. Eh, mu dai kan mun hau hanya sai abin da Allah yi. Da haka baiwar Allah, akwai azumi a kanki. Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara. A samu ki samu wata daga cikin 'yan hizba, ki kira, a kira ni a waya sai a haɗa da ke, sai in ƙara miki bayani, ki daɗa nutsuwa in wasu abubuwa.
Shin kana buƙatar ka samu data mai sauƙi kuma data mai inganci? Za ku iya garzayawa cikin Play Store ku sauke app ɗinmu na GT Mobile Data domin samun data mai sauƙi kuma mai inganci. Ko ku duba cikin comment section, mun ajiye muku link ɗin da zai kai ku direct ku yi rijista da kamfaninmu na GT Mobile Data. Ga wanda suke buƙatar suna siyan na yau da kullum domin amfanin su, ko kuma wanda suke buƙatar suna siya suna sararwa. Duka za ku iya rijista da kamfaninmu na GT Mobile Data domin samun data mai inganci kuma mai sauƙi. Ga wanda suke neman ƙarin bayani, duk a cikin comment section mun ajiye muku namban wayar mu da za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp domin jin ƙarin bayani dangane da kamfanin GT Mobile Data. GT Mobile Data.